Shugaban majalisar dattijai Godswill Akpabio, Sanata Godswill Akpabio, yake cewa daga cikin ɗan batutuwan da muke so mu kalla a gurguje kafin Allah ya kai mu gobe, yau kenan, mu yi nazarin su shine batu na buƙatar yin nazari a cikin wasu ɓangarori na kundin tsarin mulkin ƙasa da aka gabatar da ƙudurin yi musu kuskurima na tattauna batun samar da 'yan sandan jihohi. Yace akwai wasu dokoki da muka tsakuro, muke fatan kuma rarraba su ga mambobi na ita wannan majalisa domin a je a zauna kuma a kalle su da idon basira, a ga wani irin karatu za a yi musu, wani mataki za a ɗauka a kai. To wannan kenan. Batu na samar da 'yan sandan jihohi yana ɗaya daga cikin manyan batutuwa na national discourse.
Tattauna batun ƙasa ne da
Batu na ƙasa da ake tattaunawa. Kuma daga cikin muhimman abubuwan da ake ganin kamar sun gagari gwamnatoci da suka gabata a taɓa ko a yi yunkurin samarwa. In baka manta ba, an yi batu na amfani da shawarwari na cikin kwamitin bincike na rahoton Oronsaye. An ga a wannan lokacin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi ido cikin tsawuriya wajen fito da wannan bincike na rahoton Oronsaye. Aka tattauna, aka ɗauki wasu daga cikin shawarwarin da ke cikin shi wannan rahoton, aka ce kuma an yi amfani da su. Ga wannan batu na biyu, batun samar da 'yan sandan jihohi. Ya kuke kallon shi wannan yunkuri a irin wannan yanayi da ake ciki da ƙasar take buƙatar ƙarin hoɓɓasa ko wani tagomashi da zai tabbatar mata da tsaro?
To, gaskiyar magana, ni a yadda nake kallon abun, maganar samar da 'yan sandan jihohi ba shi ba ne maslahan Najeriya. Abubuwan da ake buƙata, ai muna da abin da ake kira established institutions. Saboda in muka kalli yadda aka yi aikin ɗan sanda tun lokacin colonial masters, Turawan da suke mulkin mallaka, da lokacin da Najeriya ta samu yanci a shekara ta 1960, shi aikin ko'ina a duniya guda ɗaya ne. Kuma ɗan sanda, kamar yadda nake faɗa a duniya, kamar yadda kuma na karanta daga ittifaƙin masana irin su Professor David Enslin na Cambridge, yake cewa a duk ma'aikatan ɗamara masu riƙe da makami, abin da ake kira firearms, ce babu mai iko da doka da oda da tabbatar da kariyar rayuwar al'umma da zaman lafiya kamar aikin ɗan sanda. Einstein yake cewa a duk wasu institutions ɗin hukumomi waɗanda suke da alaƙa da tsaro, waɗanda suke da alaƙa da riƙe makami domin kare ƙasa a cikin gidan ƙasar da wajen ƙasar, ya ce shi soja dama an sani yana da nasa functions ɗinsa, ayyukansa shine kare ƙasa daga abin da Einstein ya kira external onslaught, wani farmaki daga abokan gaba na waje. Amma a gida, ji da inji Einstein, ɗan sanda shi ke da iko akan doka da oda. Ɗan sanda babban mutum ne, in ji Einstein, kuma babban aiki ne. Shi kaɗai dokar ƙasa a kowace ƙasa a duniya ta ba shi damar yana da ruwa da tsaki a duk lamarin da yake da alaƙa ta karya doka, wanda duk ya karya doka, to ɗan sanda yana da iko ya tabbatar da cewa an bi doka yadda take kuma an gurfanar da shi a gaban kuliya bayan an gama duk wani binciken da ya kamata a yi. Ya ce 'yan sanda ba kotu ba ne su, amma kuma su suke arrest, su suke kamawa, su suke tuhuma, su suke bincike. Daga ƙarshe kuma sai abin da ke kira final arraignment, a gurfanar da mutum a gaban kuliya. To amma idan muka dubi demokradiyyar da muke magana a kai, ba samar da 'yan sandan jihohi ba ne abin da ni nake gani zai kawo mana matsala inda maganar tsaro ce. Babban aikin da yake a gaban gwamnatin tarayya a matsayin federaliya da demokradiyyar da muke a yanzu, abin da ake buƙata shine 'yan sandan gwamnatin tarayya wanda a yau in aka ɗauke ka aiki.
Za a iya kai ka kowace jiha, za a iya ɗauko na wata shiya a shiyoyi guda shida da muke da su da ake kira six geopolitical zones, a ɗauki na wannan shiya a kai shi wannan shiya, a ɗauko na wancan shiya a kawo shi wannan shiya, kudu da arewa, wato gabas da yamma, kudu da arewa. Wato in aka duba za a ga cewa babban abin kalubalen da yake gaban hukumomin mu shine ya za a yi a gina hukuma, a ƙara inganta da nagartantar da hukuma ta tsaro kamar ɗan sanda ta kai matsayin yadda za ta amsa sunanta a duniya. In muka duba aikin ɗan sanda a ƙasashen da suka ci gaba ma ba ma ko kuma ƙasashe masu tasowa, mun sha ba da labarin yadda ake aikin ɗan sanda. Ɗan sanda a ko'ina a duniya babban aikin da yake ya dogara akan hukuma ta ɗaga likafarsa, ta ba shi gata, ta ba shi kayan aiki, ta ba shi albashi mai tsoka, ta ba shi duk kuɗaɗe irin na haƙoƙinsa, komai da ya kamata a ƙarƙashin dokar ƙasa a matsayin aikin, saboda aiki ne wanda David Einstein ya ce ba a san mai aiki irin na ɗan sanda ya kwana da tunani na minti 10 dangane da matsalar rayuwarsu lokacin da yake gudanar da aikinsa. Sai shi masanin yake cewa idan aka yi masa haka, aka ba shi kayan aiki, aka ba shi duk wani incentives, abin duk da yake buƙata, aka ba shi matsugunni, abin da ya kira befitting accommodation, a ba shi matsugunni, makwanci mai rayuwa mai kyau wanda zai kwanta ya baya tunanin wani abin da zai dame shi a duniya, albashi kuma ya kasance albashi mai tsoka, a bashi duk wani abu da yake goyon ba. Mun faɗa a cikin wannan shiri lokuta da yawa, ƙasar Saudi Arabia idan aka duba duk wani abin da ake faɗa ba arziki suka tsere mu ba, suna da mai, muna da mai. Idan muka duba population ɗin mu, yawan al'umma mu, su nawa ne a kanmu? Kuma in muka tsaya muka duba za mu ga irin yadda aikin ɗan sanda yake a can. Hukumomi sun masa gata da inda zai kwanta, da motar da zai hau, da makarantun da zai kai 'ya'yansa. Ba wani abu da yake ya bambanta da ƙaramin ɗan sanda da babban ɗan sanda wajen jin daɗi, saboda duk aiki suke da national interest don buƙatar ƙasa. To mu anan idan muka kalli maganar agitation for state police, wannan dagewar da ake da godan ganin an kafa 'yan sandan jiha, demokradiyyar da muke kullum demokradiyya ce wanda su kansu waɗanda suke kallon mu a gida da wuce ta suke wannan jaririyar demokradiyya. Ƙasar da ta samu yanci tun shekara ta 1960 aka fara First Republic, jamhuriya ta farko, aka yi jamhuriya ta biyu, aka yi jamhuriya ta uku, aka gangaro yanzu jamhuriya ta huɗu, amma ta ake mana ko da yaushe jaririyar demokradiyya muke. Abin da yasa ake gaya mana haka, akwai abubuwa da yawa da a cikin tafiyar mu muke da kurakurai wanda yake ya kamata a kalle su da idan basira, ai gyara a kansu. Najeriya babbar ƙasa ce, ƙasa ce wadda Allah ya mata arziki. Shi dama arziki ga ƙasa, kowace irin ƙasa ce a duniya, ta yi amfani da arzikinta wajen inganta dukkan waɗansu hukumomi da suka jibinci mulki da shugabanci ta yadda za mu zama zakarun gwajin dafi a cikin tafiyar demokradiyyar da ƙasashe da yawa suke kallo ta kai su ga gacin ci gaba. Mu a Afirka, ai Najeriya kiran mu ake giwa cikin Afirka, wadda ake kira Giant of Africa. To idan muka tsaya muka duba za mu ga ba aiki ba state police muke buƙata ba yanzu. Ya za mu inganta 'yan sandan da muke ciki da su a yanzu? Ya za a yi mu ba su abin da ake kira human face, a ba su wannan tagomashi da mahimmanci su amsa sunansu? Saboda duk waɗannan abubuwa da muka yi lissafi wanda na kalle su a doro irin na nazari, ba wani abu suke kasancewa wajen haifarwa da hukumominmu ba ko kuma jami'an 'yan sanda in har sun samu abin da ake magana wanda suke buƙata su gudanar da aikinsu. To wannan shine zai cusa musu ƙaunar ƙasa da kishin ƙasa. Kuma duk jami'an da ya aiki irin ɗan sanda ko aiki irin na ɗamara ko masu riƙe da bindiga ko riƙe da makami, babban abin da ake so kowa ya kwanni ya tashi da shi a tunanin zuciyarsa shine ya aiki da kishin ƙasa, ya aiki da ƙaunar ƙasa, ba ya aiki da level of frustration, bai riƙa kallon cewa tsarin aikin bai mun gatan da zan yi abin da zan yi wa ƙasa ta nima a yi cewa na biya ta da abin da ta biya ni. To waɗannan abubuwan ne abin da nake kallo kamar shugabanni na demokradiyya ya ci a ce ana karatu irin wannan, a kalli irin waɗannan bigire, a kalli irin waɗannan mataki, saboda inganta aiki ya fi komai a cikin tafiyar da ake ciki a yanzu. Tsaron nan da muke magana, tsaro na cikin gida yanzu kamar ayyukan banditry ɗin da ake aikatawa Na fashin daji, garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Na faɗa a cikin wannan shirin da fi sau shirin masaki, nake cewa ɗan sanda kadai idan ya samu damar da ake so ya samu aikin banditry ɗin nan, kawar da banditry ɗin nan da wannan aiki na ta'asa da ake gani na fashin daji da garkuwa da mutane, ɗan sanda idan ya samu abin da yake buƙata daga hukumomi tan top echelon ɗin can kokuwar, to zai iya kawar da dukkan wannan matsala. A bar aikin soja da kare natija da mutuncin ƙasa a ginsa abin da ake kira external onslaught da na faɗa, wannan farmaki da cin zarafi daga abokan gaba. To amma duk wani yunkuri da za a yi, illa iyaka ni babban abin da nake hangowa a matsayin tsaiko, daga lokacin da aka ce an kirkiri state police, a ce ga 'yan sandan jihohi, duba da yadda ake gudanar da demokradiyya, da yadda ake zaɓe, da yadda abubuwa suke faruwa, da accusation da zarge-zargen cewa masu madafin iko suna amfani da jami'an tsaro wajen biyan bukatunsu, duk irin waɗannan abubuwan yana biyo mana baya. Ƙasar mu akan kalle ta, duk lokacin da aka yi zaɓe na ƙasa za ki ga zarge-zarge irin wannan suna biyo baya akan yadda ake gudanar da zaɓe. Kuma tsari na shugabanci, mu idan muka ɗanɗana daɗin zuma shugabanci, shugabannin ba sa so su ban mulki har sai sun ga abin da ya ture ya fusu naɗi. To amma in an ce akwai state police, kowane gwamna yanzu, bari mu amfani da conventional wisdom, a tunani irin na ɗan adam, a ce yau kowace jiha tana da ɗan sandanta. To kin ga daga lokacin, tunda kuma ƙasa ƙasa ce ta kowa, wadda yake Najeriya ƙasa ce ta kowa, daga lokacin da aka ce kowane gwamna yana da ɗan sandansa, kin ga dole ne ya kasance abin da ake cewa dukkan wacce ya ci ladan kuturu zai masa aski.
Sai masa aski.
Saboda haka idan aka ce akwai 'yan sandan ciki DJ, gwamnoni da yawa za su yi amfani da wannan dama domin su yi yadda suke so, saboda jiha ce take biyan ka albashi, gwamna ne ya recruiting ɗinka. Ɗan sanda wanda ya sa kayan sarki baya kallon kansa a matsayin ɗan sanda wanda gwamnatin tarayya ta bashi mukami ko ta bashi uniform yake sawa. Kuma duk wani abu da ya faru, umarnin gwamna ɗan sandan a jiharsa zai bi. Saboda haka daga lokacin da aka ce su suke da control na 'yan sandan jihohi, ni babban abin da nake gani a yanzu mu a tsarin yadda muke tafiyar da demokradiyya, duk gwamnan da yake da ɗan sanda a jiharsa ko 'yan sanda a jihohinsa, to gaskiyar magana ko lokacin da aka ce zaɓe ya zo, ai sai abin da gwamna yi. Babu abin da ba zai yi ba ya amfani da waɗannan 'yan sandan na jihohi, saboda a ƙarƙashin ikon gwamnatin jiha suke. Amma na tarayya umarni suke karɓa daga sama, daga wannan ƙoƙoluwa wadda shine kowane jami'in ɗan sanda, kwamishinonin 'yan sanda ne a jihohinsu waɗanda gwamnatin tarayya ta yi deploying ɗinsu a jiha su gabatar da aikinsu, umarninsu daga sama suke karɓa. Amma daga lokacin da aka ce wai ka zama kana aikin ɗan sanda a jihar ka, ba za ka taɓa ƙetare iyakar buƙatar son zuciyar gwamnan ka ba, in ya so lalle ya zama mai son zuciya, to ayyukan ba za su tafi yadda ake so ba. Kuma kai ko lokacin zaɓe ma shikenan, to kana da 'yan sandan ka na jihohi, shikenan duk yadda ka ga dama za ka iya yi, saboda duk wanda ya saba maka a cikin shugabannin, kai kuma kana da hanyar da za ka saba masa. Albashin ma daga lalita kai ke fitowa, ikon ma nashi ne, komai nasa ne. To saboda haka ni abin da nake kallo, babban abin da ya fi damun mu shine ya za a yi shugabanni su fito da wani sabon tsari ko wata siga wadda za a tabbatar da an yi wa system ɗin gabaki ɗaya garan bawul, wanda zai ba da dama ga duk wani mai wannan aikin ya samu sense of belonging, ya yadda tafiya tana yi da shi, ya yadda zai aiki da kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa. Duk aikin da za a yi shi in dai da kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa, to za a samu gagarumin sakamako daga jami'a. Amma duk lokacin da mutum yake gabatar da aikin sa, yake gudanar da aikin shi, baya da karsashi, baya da barbashi na kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa, to aikin ba zai inganta ba, sakamakon ba zai tabbata ba yadda ake so. Saboda haka ni abin da nake gani, kuma na dubi ra'ayoyi daban-daban, an samu abin da ake kira ra'ayoyi mabambanta, discordant tunes, a tsakanin al'umma. Wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, amma da na bibi irin ra'ayoyin jama'a lokacin da ake maganar zama a majalisun nan, galibi idan kika bibiya ko a kafofin sadarwa na sada zumunta na social media, za ki ga yawan al'ummar da suke adawa da kafa ɗan sandan jihohi sun fi Sun ninka ninkin ba ninkin waɗanda suke nuna suna goyon bayan.
To amma akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi la'akari da su. Yanzu misali, tsohon tsari da aka saba tafiya a kai na sha'anin gudanarwar 'yan sanda na tarayya, lokaci ya tafi da shi. Najeriya yau ba irin Najeriya da ba ce. Misali, in aka yi la'akari da abubuwa kamar yawan al'umma, yawan laifuffukan da ake aikatawa da sauransu dai. Baka ganin cewar ya kamata a yi wa abin kyakkyawar fahimta da kuma nazari da fatan ganin cewar wannan tsarin da ake fatan bujirowa da shi an tafi da shi ta hanyar da ya tsari, bai kasance mai dogaro da yawa akan siyasa ba, ya zamto dogaransa ya fi raja'a ne akan buƙatar ƙasa da kuma buƙatar samowa da al'ummar ƙasa mafita?
A to ai mafitar da ake nema buƙata shine dole demokradiyya haɗe take da wannan buƙata, saboda su masu riƙe da mukaman siyasa ai alhakin tabbatar da samar da hukumomi ko ɗaukar gabarin tallafa hukumomi irin wannan na tsaro sai aikinsu. Kullum magana da ake za ki gabatar magana national interest, national interest, ana ta magana buƙatar ƙasa. Ai tsarin da aka ce an yi watsi da shi baya da ake gudanar da shi ba, me ya kawo sakacin yadda tsarin ya tafi? Tunda tsari ne a bi shi, waɗanda muka gada da su daga wajen har yanzu tsarin akan shi suke, kuma ana samun cikakken sakamakon da ake. Ai mu ma inheritance din sa muka gada muka, wani ne ya kawo mana bayan mana mulkin mallaka. Amma har yanzu idan kika je manyan ƙasashe na duniya za ki ga ba a samu wannan karyewar system ɗin ba gabaki da. Dan me? Saboda gwamnatocin sun yarda cewa duk abin da ya kamata a tsarin tanade-tanaden dokokin ƙasashensu su yi wa abin kallo a doro irin na doka. Ai ita doka doka ce a kodayaushe, tun da aka yi ta, yadda aka kirkire ta ta faro, yadda aka kirkire ta take wanzuwa, yadda ake kirkira ta ta dore. Ai ba wani abu ba ne ba, in dai ka'ida ce aka ce a bi. Har yanzu idan ka yi laifi kama ka za a je a tuhume ka a ƙarƙashin doka, a gurfanar da kai a gaban kotu. Tun daga lokacin da aka kafa ɗan sanda, wani tsari ne aka bi aka canja akan wannan tsarin? Tunda tsarin haka yake, to ai haka tsarin za a bi shi. Ai dama abin da muke magana a nan shine wani ginshiki aka kafa don goyon bayan tsarin ya ɗore. Amma idan ya zamanto an yi tsari, dukkan tsari idan ba a yi masa gatan ya ɗore akan turbar da aka kirkire shi ba, a duk irin canje-canjen da za ka yi masa ba za a ga sakamako ba. Saboda haka babu abin da ya kamata a yi illa yanzu idan kika duba tsarin aikin ɗan sanda, ai yana da buƙatar a ce shi tsarin yana nan a matsayin tsari, amma sababbin innovations, wasu abubuwa daban-daban na yi wa tsarin garan bawul da yi masa gata da yadda tsarin zai zauna da gidansa, shine abin da ake magana. Saboda haka wannan wani abu ne da nake ganin cewa da yawa yanzu idan kika samu gwamnonin nan gabaki ɗaya, ba na jin zaki samu wanda ba zai yi marhaban da magana kafar 'yan sandan jiha ba. Saboda
To amma na ji daɗi da kamu ga batun gwamnoni. Idan gwamnoni masu ci a yanzu suka karɓi tsarin, kuma ya zamto cewar ba da zuciya ɗaya aka karɓe shi ba, la'alla shine ake tunanin za a samu matsala. Tunda wasu kamar gare su za ta zan wata dama ta ci da buguzun.
Kwarai da gaske. Dole.
To amma kuma in an kalli wannan ta wannan fuskar na cewar gwamnoni ka iya amfani da wannan damar domin cimma wasu muradai nasu. To ai na cikin lokaci ne, na shekara 4 ne, in ta yi kamari shekara 8.
A to kuma A'a, to ai in wannan aka kalla.
Daga baya-bayan nan kuma fa? Kenan ya kamata a fi kallon buƙatar al'ummar ƙasa, buƙatar ƙasa ba buƙatar siyasa ba.
Ai buƙatar al'ummar ƙasa sun kasance cewa kamar yadda na faɗa da na ce da na dubi ƙuri'u na opinion polls na mutane across the nation a ƙasa. Ai dama ba komai ba ne yasa ake adawa da kafuwar aikin ɗan sandan jiha ko kafa 'yan sandan jihohi. Tabbacin da mutane suke tsoro a zuciyarsu cewa wasu gwamnonin da yawansu ba za su yi amfani da wannan damar dan dalilin da ake tsammani an kafa wannan abu. Dole sai an samu wannan san zuciya. Najeriya ce fa, ita Najeriya tana da wani abu, abin da kake gani ba zai yiwu ba to shi fi kasancewa a Najeriya. Abin da yake impossibility to possibility din ne ke.
Idan za a zo za a yi wannan Al'amari ne wanda ya buƙaci bi matakai bila adadin. Ɗaya daga cikinsu kuwa shine jin ra'ayoyin al'umma da masana. Ai za a kawo wannan ƙadamin, kuma al'umma na ƙasa suna da damar su fito su ba da ra'ayoyinsu, su kuma ba da shawarwarin yadda ya kamata a yi.
To wannan
Kuma in an yin, in aka ga akwai kuskure a ciki, al'umma suna da damar su sake kira, tunda shugabannin nan ba su suka yi kansu ba.
Eh, amma na sani duk da ba su suka yi kansu ba, idan aka ce wai a bi ra'ayin al'umma da abin da ƙwararru suke faɗa.
Akwai public hearing da za a zo a yi da sauransu.
To duk wannan a tsari na Najeriya da concept ɗin yadda muke tafiyar da demokradiyya ba ta respecting ɗin people's opinion. A duk irin waɗannan abubuwan, to abu da yawa akwai lokacin da aka yi magana cire subsidy, ba an mutane ba sun yi expressing ɗin opinions su ba? Mutane sun nuna ba sa so, mutane sun nuna ya za a yi haka, mutane kuma lokacin da aka kirkiro subsidy ɗin, al'umma ba su fito sun faɗi illar da abin zai kawo na wajen na ƙasin assasa wahalar rayuwarsu ba? An yadda an ɗauki wannan abin a matsayin izina, taking into cognizance abin da ya faru, a yi la'akari da shi. Menene aka hana gwamnati aiwatarwa? Illa iyaka kawai wannan amfani ake da shi a matsayin tunda siyasa ce ta tana da ai haka, bara ai hakan, ko da mu masu riƙe da madafun iko ba za mu yaddan ba. Daga nan sai abin ya sha ruwa. Saboda haka committees nawa aka kafa a majalisun dokoki? Probe nawa aka yi na bincike akan almundahana na kuɗaɗe? Mutane nawa da aka zarge su akan almundahana da kuɗaɗen majalisa da al'umma majalisa ta kira su ta yi samun ɗinsu, aka zauna aka yi wannan hearing ɗin a majalisa? Menene al'umma ba su faɗa ba? Ƙungiyoyi waɗanda suke na sa kai, NGOs ne da ina ne, CBOs ne, wani irin kuka ne ba a yi ba da ɗaga murya cewa ana yin ba daidai ba? A ina gwamnatin ta kawo shugabanni masu riƙe da madafin iko na siyasa, mai suka yi akan wannan? In maganar dogaro da public hearing ne da sauraron ra'ayin jama'a, wannan ba zai iya hana gwamnati a demokradiyya irin tamu yin abin da take so ba, in dai dan wannan ne dan ma misalin ma inuwa.
Allah kyauta. Mita 93.1 a zangon FM. A jiya da aka yi gabatar da wannan batu na gabatar da ƙudurin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa Kwaskwarima da ba da damar samar da waɗannan 'yan sanda na jihohi.
Kwaskwarima.
Shugaban majalisar, Sanata Godswill Akpabio, ya yi kira ga mambobin majalisar da su samu sukunin halartar zaman majalisar yadda ya kamata. Wannan kira da ya yi kaɗai shi Sanata Godswill Akpabio na cewar yana fatan 'yan majalisar za su zo su zauna a majalisar domin a tattauna wannan batu.
Shiwa.
Har sai an yi wani public plead,
Roƙo.
an yi wani roƙo ga su mambobin majalisar. Wannan batu ne wanda ya shafi ƙasa. Kuma matsayinsu ba wai ofis ne na kai kai kan kanka ba. Ofis ne wanda wakilcin al'umma ne ya kai ka. Kuma ya kamata a ce wannan batu tun a lokacin da shugaban ƙasa zai gabatar da saƙo na gabatar da wannan ƙudurin, ya zamto cewar su kansu sun yi kan jiki kan ƙarfi. Majalisa ta cika ɗingim, kowane wakili na al'ummar Najeriya yana zaune aka karanta.
Ya bayyana. To ai wato galibi ni babban abin da yake bani mamaki, duk lokacin da aka ce ga batu da za a tattauna buƙatar ƙasa da muradan ƙasa, abin da yake da alaƙa da national interest, sai ki ga ana samun rashin sha'awa daga ɓangaren wakilan su bayyana. Amma babban abin da zai baka mamaki ya ɗaure maka kai, in batu ne da ya shafi buƙatun kansu, to nan za ki ga zauren majalisa ya cika ya batse, babu wurin da wani ma zai zauna, duk da dai akwai designated seats, kowa da kujerarsa. To amma za ki ga gurin ya ɗau ya ɗin ɗaki ya ɗau harami, saboda in duk abin da aka ce magana ce wadda ta shafi bukatu na su kansu waɗannan wakilan al'umma. A yanzu idan kika riga kika duba ko matsalolin tsaron nan, ko matsalolin banditry nan, ko matsalolin Boko Haram ɗin nan, ai za ki ga ba a cika kwarzanta abin da suna a kalle su da idanu na wakilci yadda demokradiyya za ta kalli su da 'yan siyasar masu riƙe da madafun iko za su kalli haƙƙoƙin da ya rataya a wuyansu. Amma da an ce ga wasu buƙatu, kowa ce yawa na tunanin kowa yana so a sai masa mota mai silke wadda ake kira bulletproof da sauransu.
Ko wasu bukatu na wani package na wasu kuɗaɗe na allowance allowance da duk wani abu da yake da alaka da gata da ya shafi welfare, ai nan zauren majalisa, ko a ina dan majalisa yake, ko a cikin ɗaki ya ɓoye, ko a bunka yake, sai ya fito a halarci zauren majalisa.
To mu koma baya kaɗan. Shin matsalolin da ake fama da su yanzu na tsaro, da gaske ga abin da aka yi ake gani a zahiri yanzu samar da 'yan sandan jihohi zai maganta su? Muna jiyowa gwamnoni a jihohi na kuka lokaci zuwa lokaci cewar matsaloli na tsaro a jihohinsu sun ta'azzara. To amma kuma ba su da cikakken iko na sawa ko hanawa kai ɗauki ko kuma ɗaukar mataki akan 'yan ta'adda da kuma fitintunu da ke faruwa a jihohinsu.
A to ai ko su ɗin yanzu idan aka yi hakan, ai rashin yaƙinin dalilin da ake tunani da abin da ake tsoro cewa kada daga tunanin a kafa 'yan sandan jihohi don ko ana ganin matsaloli sun yawa. Ai inda aka rasa igiyar ta yanke ɗin a nan shine bai kamata sai an zo kan wannan kadamin za a samu tsaron a ƙasa ba. Ai dama na ce ai system ɗin ya kamata a gyara, a mai garan bawa, ai wasu jami'an personnel ɗin cikakken gatan da suke buƙata. Kada a buge da tunanin kawo dalili, kin san mutanen ma akwai mu da illata da dabaru irin na yaudara. A iya kawo wannan tunanin domin kila a kalli abin mutane za su iya kallon shi kama akwai logic a cikin shi, sai a fake da wannan tunanin. Kuma in an zo an kafa 'yan sandan jihohin, kuma abin da al'umma suke guda ya yi zuwa ya faru, wani gwamna ya buɗe daga kan turbar da ake gani ya koma ya tunanin amfani da 'yan sandan nan don biyan bukatarsa. Kuma duk wani ƙoƙari da za a yi a kafa 'yan sandan jihohin nan, in har sai ya zama dole ya tabbata an kafa din, to babban abin da ya kamata su gwamnonin su mai da kai akai shine kada su ɗauka wata hanya ce aka share musu don yin abin da suke so a matsayinsu na gwamnoni a jihar su. Kuma batun welfare ɗin nan da muke magana, batun walwala, batun kayan aiki, batun albashi mai tsoka, batun dukkan wasu abu da yake da alaka da haƙoƙin personnel ɗin nan, suna raye a musu, in sun bar duniya a biya iyalinsu haƙƙinsu. Duk waɗannan abubuwan ba ƙananan matsaloli ba ne ba. Ko su a matakan na jihohi idan aka ce ba a kalli irin waɗannan abubuwan nan ba, ai abin da ne da ake cewa ba ta sake sani ba. To amma dai ni abin da nake kallo, ya kamata a ce al'umma su tashi su nuna ra'ayoyinsu da murya irin ta.